Annabi alaihi salatu wassalamu, daga cikin abubuwan da Allah ya yi masa, idan akwai dabba mafaɗaciya, da yake wani lokacin suna kiwon dabbobi masu faɗa, sukan je dawa su kamo kamar bagen tantal, wani ma hadda musa, sai ajiye ta a gida, ko a samu wata dai dabba mai cizo mafaɗaciya. To idan Annabi alaihi salam ya shiga gidan mai wannan, daga ran da ina sallama, kowace irin dabba ce za ta samu gefe ɗaya ta zauna ta yi shiru, ba za ta ƙara motsi ba sai ya fita daga gidan, alayhi salatu wassalam. Annabi alayhi salamu ya hana dabbobi wato a dinga hawansu don zaman hira. Mutum ya samu raƙumi ko jakarsa ko godiya ko doki ya hau ya zauna ana hira. Annabi sai ce ba a bar hawa bace a hira. Wataƙila dabbar da mutum yake kai ta fi wanda yake kanta ambatan Allah. Annabi alaihi salatu wassalamu ya hana a gajiyar da dabba, a ta hana ta abinci, a ta tuzarta, ana ta aiki da ita. Yana cewa idan za ku hau dabba, ku hau ta ingantacciya. Idan za ku yanka, ku yi amfani da naman shi ma ku yanka ta ingantacciya. Ma'ana kar a bata da yunwa, kar kuma a wahalar da ita. Sannan alaihi salatu wassalam yana cewa wanda duk ya kashe beni, wannan ya tsuntsuwar beni ta Allah, ko mai kama da girman irin ta, ya kashe ta kurin, in kiyama ta tashi za ta yi ƙararsa gaban Allah subhanahu wata'ala cewa wannan ya kashe ni dan wasa ba dan amfani ba. Ma'anar wannan, tsuntsu ba a harbo shi ko a kashe shi sai dai in amfani za a yi da shi. Idan ci za a yi ko wani magani za a yi da jikinsa, to a nan ne aka yadda a yi masa wani abu. Sannan Annabi alaihi salam ya hana a ɗauki dabba a maida ita karan bara, ko mutum yana gwaji ko na koyon harbi ko na wani magani, sai a sa wata dabba a ce ita za a dinga harba. Annabi alaihi salatu wassalamu ya hana wannan domin jin kai ga dabbobi, ba za su iya kare kansu ba. Don haka Annabi alaihi salam sai a shari'arsa ya kare su. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu bai yadda tsuntsuwa ta zo gida ta yi kwai ta yi kyankyasa, yaran gida su dinga kwashe mata 'ya'ya ba. Akwai lokacin da ya zo ya tadda wata tsuntsuwa ta yi kwai ta yi kyankyasa da 'yan tsakinta ko 'yan shila, tana ba su abinci. Ran nan da ta dawo ta taho da abinci a baroro, sai ta zo ta tarar ba sa nan, sai ta dinga kewayawa, tana kewa tana nema. Sai Annabi alaihi salamu ya ce, waye wannan tsuntsuwar ba zata, ko waye ya dawo mata da 'ya'yanta? To sai aka da mata da su. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu, irin yanda ya koya yanda za a ji kan dabbobi a kula da su, sahabbai sun kiyaye wannan ridwanullahi alaihim. Idan za a yi tafiya da dabba a inda akwai ciyawa dama da hagu, to za a dinga tafiya da ita a hankali, ta juya dama ta fusgi abinci, ta juya hagu ta fusgi abinci, har a je inda za a. Amma idan gurin da yake fako ne, babu ciyawa babu abinci, sai aka ce a yi sauri don a wuce da ita wannan gurin har a kai ta inda za a ba ta abinci. Sannan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam wa ridwanullahi alaihim, idan sun yi tafiya, duk inda suka sauka babu abin da yake musu siga a rai, yake musu zuma a rai irin sallah. Da sun sauka a ko'ina ne sallah suke farawa. To amma idan da dabbobi suke, duk da wannan san da suke na sallah, saboda jin kai da Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora musulmi a kai, ba sa fara sallar sai sun cire wa dabbobin sirada. Bayan sun cire musu sirada, sai sun tabbatar sun ba su ruwa sun sha. Bayan sun ba su ruwa, sannan a kuma gabatar musu da abinci, sannan su kuma su komo sallar da suke so su yi. To wannan a taƙaice shine shimfiɗar da nake so, abin da nake so in kammala da shi dangane da rahama ta Annabi alaihi salatu wasallam ta fuskoki da dama.